Gamayyar ƙungiyoyin matasa masu rajin kare jihar Kano, wato Coalition Kano Youth Organization for Development, su ne suka fitar da wannan sanarwa wadda ta samu sanya hannun babban sakataranta, Ambasada Nura Abdullahi Saraki. Kuma dai sun fitar da sanarwar ne a jiya Juma'a a sakamakon yadda suka ce wata sanarwa da wasu ɗaiɗaikun mutane ke yi game da shirin nan na Agile a jihar Kano ba gaskiya ba ne. Kuma dai gamayyar ƙungiyoyin sun ce sun bi diddigi ne tare da tuntuɓar waɗanda lamarin ya shafa, musamman ma gwamnati da jami'an shirin, har ma da wasu daga cikin iyayen yaran sama da 800,000 da ke makarantun gwamnati a faɗin jihar Kano, ɗaliban da suke morar shirin da ma malaman da ke ba su horon da dai sauransu. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa mun bibi ita kanta manhajar da ake horar da yaran tare da sauran manhajojin sauran darussan sakandare, kuma ba mu samu wani dalili da za a ce ta saba wa addini, al'ada da ma zamantakewar mu ba. A don haka wannan batu ƙage ne, kuma zance ne mara tushe da muka kasa gane abin da masu yaɗa shi ke nufi ko kuma wani buri da suke son cimmawa saɓanin ci gaban al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Haka zalika, a binciken da muka zurfafa mun tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ta fara gudanar da shirin Agile ne tun a shekarar 2021 tare da takwarorinta na jihohin Borno, Katsina, Kaduna, Kebbi, Filato, Ekiti, Jigawa, Zamfara, Bauchi, Gombe, Yobe, Kogi, Niger, Kwara da dai sauransu. Wanda kuma rawar da Bankin Duniya ke takawa a cikin shine ba da lamunin kuɗaɗen gudanarwa wanda kuma za a biya cikin wasu shekaru nan gaba. Haka kuma mun bincika kuma mun tabbatar da shirin Agile ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da Yahudawa, kamar yadda sanarwar waɗancan mutane take zuzuta hakan. Baya ga haka kuma, a fili ko a ɓoye kuma dukkan al'umma suna ganin irin alfanun da wannan shiri ya kawo a makarantun sakandare a duk faɗin jihar Kano. A don haka ne wannan ƙungiya tamu ta yi kira ga dukkan jama'a da su bibi makarantun yankunansu, iyaye kuma su tuntuɓi 'ya'yansu domin tabbatar da sahihiyar gaskiyar lamarin, wanda kuma ƙofar jami'an wannan shiri da ta mahukunta a buɗe take a koda yaushe ga masu neman ƙarin bayani, shawara ko ma tattaunawa game da dukkan tsare-tsaren wannan shiri a ofishinsu da ke hawa na uku, gidan Murtala a ƙofar Nasarawa cikin birnin jihar Kano. A ƙarshe muna shawartar al'umma da mu guji yaɗa jita-jita ba tare da bincike akan ingancin labarurrukan yanar gizo ba, musamman game da muhimmancin ƙoƙari da ma'aikatar ilimi ke yi wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Kano da ma ci gaban jihar Kano baki ɗaya. Kuma dai gamayyar ƙungiyoyin da suka amince a fidda wannan sanarwa su ne kamar haka. Ta farko, Network for Youth Enlightenment and Development. Ta biyu, Association of Nigerian Women and Youth for Peace Advocates. Ta uku, Anwopa Kano Chapter Youth. Ta huɗu, Mobilization for Media. Ta biyar, Fighting Against. Ta shida, Women and Children Violation, Kano Youth Progressive Concern. Ta bakwai, Arewa Peace Ambassadors. Ta takwas, Nakran Kano State. Ta tara, Arewa Youth Innovative of Nigeria. Ta 10, Kano Progressive Mindedness Forum. Ta 11, Kano State Network for Youth Initiative. Ta 12, Arewa Youth Political Gladiators. Ta 12, Kainuwa Youth Progressive Community Development. Ta 13, African Emancipation Movement Kano Chapter. Ta 14, Arewa Student Forum. Ta 15, Ɗaliban Najeriya reshen jihar Kano. Sai ta ƙarshe, Kasidirek Drug Organization. Idan mai sauraro dai bai manta ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ne wata ƙungiya ta fito take suka wancan shiri, inda ta ce shirin na Agile an fito da shi ne domin ɓata tarbiyyar matasanmu, musamman ma 'ya'ya mata, wajen koya musu rashin tarbiyya da ma rashin girmama iyayensu, baya ga yadda suka zargi ana koya musu abubuwan da ba su kamata ba a cikin waccan sanarwa daga mayyar waɗannan ƙungiyoyi suka ce ba gaskiya ba ce. Ta Allah ya kyauta.